Faɗa na ce wallahi tallahi billahi ahlus sunna sun fi ɗan ɗariƙa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu cikin mu ba a taɓa samun wanda ya gaya annabi magana ba, sai dai su yi mana sharri. Amma su ku akwai wanda ya ce zai take kaza akan Ibrahim Inyas, ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin saboda tsabagen tabiya. A cikin su aka samu mutumin da yake cewa ko annabi ya hana su maulidi sai an yi, sai sun yi. A cikin su aka samu wanda ya siffanta annabi da damu, a cikin su aka samu wanda ya siffanta annabi da raƙumi, a cikin su aka samu wanda ya siffanta annabi da hankaka, a cikin su aka samu wanda ya ce salatul ibrahimiyya, salatul fatih gaba take da salatul ibrahimiyya. Salatul fatih na ba a same ta ba sai bayan hijira annabi sallama da shekara 1100 da wani abu. Sai bayan shekara 1000 aka same ta, amma har ta zo kuma ta fita annabi. Mu gane fa littafin da Allah ya bawa annabi Dawud menene? Na'am, Zabura. Annabi Musa Injila, a wannan At-Taura, annabi Isa Injila. To duka waɗannan littafan kaga Allah ne bayar da su, to ba su kai abin da manzon Allah ya koyar ba sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Allah ne bayar da su, amma sai ga wani wannan a ruwan sanyi yayin mafarki an ba shi wani salati, salatin ya fi Qur'ani so 6000, kuma salatin ya fi salatin da manzon Allah ya koyar. Suka samu salatin tunajjina a mafarki, kamar yadda Alfakihani ya faɗa a cikin Alfajrul Munir, a mafarki aka same shi, shi ma suka ce ya fi salatin Ibrahimiyya, wai dan salatin Ibrahimiyya akwai tauye matsayin manzon Allah a ciki. Manzala ne koyar da abin da yake tauyar da matsayinsa. To mutanen da suke wannan kaga ƙarya suke yi, duk suna yin wannan ne don su ɓata ahlus sunna kar a karɓi saƙon su, ba a cikin su ake samun waɗannan abubuwan. To amma ai Allah yana nuna gaskiya. A satin nan sai Allah ya nuna cewa su waye akan gaskiya. Kawai aka samu waɗansu da shi mai raƙumi da wani bawan Allah da kuma abokin Kiristoci suka je suka tafi coci, har suna cewa mai masu girma shugabannin kan ba masu girma. Kaga daga nan suna hamma suna faɗa suna cewa Trinity imani ne. Trinity fa da Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Masu aqidar Trinity Allah ya ce arna ne, amma shi wannan ya ce imani ne. Sannan duk lokacin da Kiristoci suka ce Allah yana da ɗa, sama so take ta kece, dutse so yake ya girgaje, kan so take a dukan so suke a tashi ranar alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Amma suka je suna girmama Kiristoci, mu kuma suna nan suna mana sharri, suna ce mana makiya annabi. Yanzu duniya dai ta gane su ya makiya annabi. Dama ku ne kuke maganganun rashin kunya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna yi ga Allah. Dan a cikin sa ake samu masu cewa Shehu Barhama Allah ne, har waƙa an yi Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi wallahi Shehu ya fi Allah ubangiji, haka mawaƙin ya faɗa. To kaga an gan ku yanzu ga kunan a coci. To abu na biyu, yau ɗin nan sai kuma na ga shi ma wannan professor na wannan professor a shi dai zai ce na saurara amma saƙon 30, kuma sai zo ya hukunci. Shi ma sai na gan shi yana can yana rankwafa wa Zakzaky, yana rankwafa wa 'yan shi'a, wanda 'yan shi'an nan kowa ya san aƙidunsu. In ka karanta littafin Kulaini suna ganin ƙur'aninsu ya kai aya wajen 17,000, sannan ba wata jumla guda ɗaya da ta daidai da ƙur'anin da ke hannunmu. Wannan duk mai wannan aƙidar musulmi ne ko arni? A shi'a akwai masu aƙidar ba da. Aƙidar ba da yanzu kaga ai zan iya karatun nan in na je na saurara sai in ga na yi kuskure, sati mai zuwa sai na gyara. Zan iya ɗaukan wani mataki yau, gobe sai na gano kuskure ne sai na gyara. To can a bakin sai suka ce Allah ma yana haka.
Har ma suka ce ba a taɓa bautata wa Allah da wani abu da yake so ba kamar ba da. Ya daga cikin mummunar aƙidar su shine jin haushin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik yana nan a cikin littafin Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, bayan an karanta ayar Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Bayan Allah ya faɗi irin halittar da yawa sahabbai a cikin sifar su a Taura, ya faɗi sifar su a Injila, sai ya ce yayi musu wannan ne liyaghiza bihimul kuffar, dan ya bawa kafirai haushi da su. Sai Imam Malik ya faɗi wata doka, ya ce man ghadahu ashabu Muhammadin faqad kafar. Duk wanda ya wayi gari yana jin haushin sahabban manzo Allah sallama, wannan ya zama kafiri. Amma mai da'awar kare waliyai shega shi na durkusawa wanda yake da irin wannan aƙida. Na lana ba intikasi ba ne, wannan tabewa ce wai da sunan haɗin kai. Kuma haɗin kan nan gaba ɗayan ka kalle shi ana haɗin kai ne wai dan a yaƙi ahli sunna wal jama'a. Nan shi wancan taɓaɓɓen wanda bai dada maganar Annabi sallama ba da hadisansa, shi ya je ya haɗa da arna da wani sashi nasu. Shi kuma wancan shi ma ya tuho daga babban birnin tarayya ya haɗo ya nasa ya nasa, yau gashi nan ya je yana rankwafa wa Zakzaky. Amma mu da wannan ɓangaren da suka je gurin kiristoci da su waɗancan da suka je gurin masu gaba da sahabbai, to abin da muke gaya muku, mu ba za mu haɗa kai da kowa ba, sai dai in mutum ya sallama wa maganar Allah da ta manzan Allah da ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su. Amma in dai kuna da aƙidar saba ma Allah da sunan addini, da saba manzan Allah sallama da sunan addini, da saba ma tafarkin sahabbai, to ba mu wa. Domin ai ka san duk wanda dai saba ma Allah ya saba manzan Allah ga makomarsa. To wanda ya saba wa sahabbai, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yake saba Annabi sallama bayan shari'a ta zo masa ta bayyana a gare shi, ya ba hanyar da ba ita mu'mini suka bi ba, Allah ce za mu ji waye lokacin da Qur'ani yake sauka su waye mu'minai, kaga ba hanyar da ba ita sahabbai suka bi ba, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta a kansa, mu shigar da shi wutar jahannama, makoma ta munana. Da haka inda addini za a yi na gaskiya shine qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwi. Akan wannan za mu haɗa kai da kowa, amma duk wanda ya saba wannan ba ruwanmu da yawan kuma kuna da yawa, ba ruwanmu da haɗin kanku. Daidai mun san dama tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Duk na so ake a yaƙi ahli sunna. A irin wannan yaƙin ne fa wani bawan Allah, wani ɗan ɗariƙa ya ba wa mutane umarni wai su kashe Malam Lawan. Ya ce ku kashe shi. Wannan shine abin da ya faɗa. To mu mun yi reserving comment ɗinmu, amma dai muna son hukuma ta yi abin da ya dace. Ba za mu ce komai ba, amma dai hukuma ta yi abin da ya dace. Kuma wannan ita ce manufar haɗin kan nasu. Duk wanda zai zo ya tona asirinsu ya ce ba su da gaskiya, za su ce a kashe shi. Za su ce a kashe shi. Wallahi Malam Lawan ba abin da ya faɗa, ba abin da ya na ba daidai ba. Su wannan maganganun yana tare da su. Amma me laifin Malam Lawan shine me yasa zai ringa karanta Jawahirul Ma'ani yana tona musu asiri? Bayan wannan ba wani laifi. In gaskiya ne su kawo maganganun su, a kawo maganganun Malam Lawan a auna. Su kawo a auna. Sai ga sun fito suna cewa maki manzan Allah, bayan fa su ne makiya manzan Allah. Yanzu za ka zo ka ce musu a daina aiki da shiriyar kowa, kaga dai Allah ya gaya annaba cewa in suka riski zamanin Annabi sallama su ajiye abin da ya ba su, su bi abin da Annabi ya zo da shi.
Idan 'yan ɗariƙa 'ya'ya ne su suna son manzan Allah sai salama, su ajiye duk bidiyoyinsu, su ajiye duk ƙarairayin shehunansu, su zo su bi Ƙur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'a in sun isa. Kai, bari in gaya muku, wallahi ana cire mafarki addinin su, addinin su ya rushe. Ana cire mafarki, addinin ya rushe. Akan mafarki suke tafiya. Shi sa duk wanda ya saba musu za su ce a kashe shi. Yanzu ga wannan ya zo ya ce a kashe Malam Lawan Triumph. Da haka ina kallo ne mai gyara, amma nan gyaran bai isa ba, hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. Da haka mu ba za mu ce komai ba, amma dai kai ma ka san ba zai yiwu ka kashe mana malami ba, ko malamin ka zo wata ya hau munbari ce innal hamdalillah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.